Idan har kana tunanin ChatGPT 5 ai ChatGPT 4 ne aka ma wata 'yar kwaskwarima, ya kamata ka biyo ni a cikin bidiyon nan inda zan yi muku bayani akan yadda wannan ChatGPT 5 ɗin yake, domin shi yana da ɗan karen wayo, gashi da sauri, gashi da sauƙin amfani, ka har yana da wata 'yar gaskiya gaskiya mai ɗan tsoratarwa, amma tsoratarwa ta fuska mai kyau. Ba kamar tsofaffin version ɗin ChatGPT ba, shi wannan ChatGPT 5 ɗin yana da saurin fahimta, sannan kuma baka buƙatan ka ta maimaita kanka wajen so uku domin ya fahimci wannan dokar da kake son ka bashi. Yana ƙoƙarin ya baka abin da kake so kusan a karo na farko da ka bashi umarni. Yana da ƙoƙarin tuna zance, kai har ya yi amfani da su a yanda ya kamata. Kai shi fa za ka iya mai magana da dubbannin kalamanka, ba zai saurin mantawa ba ko kuma ya sauka kan hanya kamar yadda su ChatGPT 3 da ChatGPT 4 suke a wasu lokuta. Shi fa baya baka ansa kawai, yana gaya maka dalilin wannan ansan da ya baka, kai har ya zame maka abokin tunani da nazari tamkar ɗan adam ɗin da kake buƙata wanda za ku yi nazari da tunani tare. To shi fa a cikin umarni ɗaya za ka iya cewa ya rubuta maka saƙon email, kai za ka iya sa mai document ma ka ce maka summarizing, kai har ka ce ma ya maka wani marketing plan ko ma duk wani abin da kake so, duk a cikin magana ɗaya ko kuma in ce cikin umarni ɗaya. Kai shi za ka iya sa shi ya sauya muryan shi zuwa ko dai abokin wasa ko kuma serious person ko kuma professional person, duk a cikin zancen da kuke ba tare da ya manta abin da ka ce mai ba. Ga hanyoyin da za su fi dacewa wajen yin amfani da ChatGPT 5. Na ɗaya, ka ba shi matsayi. Ka ce mai kai lauyana ne, ina son ka duba min kaza da kaza da kaza, ko kuma kai malamin mathematics ɗina ne, ina son ka min kaza da kaza da kaza. Na biyu, ka ba shi misali. A maimakon ka zauna kana ta wasu kwatance-kwatance, ka nuna mai exactly abin da kake so ya yi ma. Na uku, ka sa shi ya maimaita maka abu. Za ka iya cewa ya maimaita maka abu a cikin fuska uku. Ka ce ko ya yi sounding playful ko kuma ya yi sounding professional ko ya yi sounding formal, ya danganta da abin da kake so. Na huɗu, kar ka ji kunyan haɗa mai aiki. Idan ya maka summarizing abu, ka ce ya maida wannan abun ko 30 seconds script na TikTok ɗinka ko kuma dai wani abu da kake son ya yi ma. Na ƙarshe, wato na biyar, kai mai magana naturally. Shi fa ChatGPT 5 yana ƙoƙarin fahimtar firarrakinmu da muke. So kar ka je kana mai magana kamar wannan sakagon da yake, ka mai magana naturally kuma zai fahimce ka. Tsofaffin version ɗin ChatGPT suna da kyau, amma kun ga wannan ChatGPT 5 ɗin, ku ɗauke shi tamkar abokin aiki ne wanda yake da kaifin nazari, yake da tunani, yake iya kwaikwayon abubuwa sosai. Kun ga hakan ba sai kun kashe lokaci sosai wajen gyara kurakuran da na AI ba. Alabashi sai ku mai da hankalinku wajen koyo da wasu ƙirƙire-ƙirƙiren da gina wasu abubuwan da kuke son ku yi. To dan Allah ku daina amfani da ChatGPT kamar aunties ina da uncles ina masu gaishe da ChatGPT. Ku yi amfani da shi tamkar wannan abokin aiki da ke sanya su kwana aiki ya ɗauki manyan kayayyaki. Alabashi ku kuma sai ku je ku mai da hankalinku akan wasu ƙirƙire-ƙirƙire. To sai mu haɗu a bidiyo na gaba.